Yanayin cututtuka da ake da shi a Afirka, yawancin mutane za ka gan suna rasuwa da wuri, ba su kai shekara 70, 80 haka za ka gan cewa mutum ya rasu don yawan cututtuka da ake samu. To mutane da yawa suna so su san yadda za su yi rayuwa mai kyau, yadda za su kai shekaran tsufa. To bincike ya nuna cewa motsa jiki yana cikin abubuwan da yake ƙara shekarun mutane a duniya. Kuma mutane da yawa za su ce, to ai su ba su da ƙiba, me yasa za su yi motsa jiki? Bincike ya nuna cewa wanda suke da ƙiba kuma suna motsa jiki, za ka gan sun jima a duniya fiye da wanda ba su da ƙiba kuma ba su motsa jiki. Don haka kun gan cewa motsa jiki yana cikin abubuwa masu amfani wanda za su tabbatar cewa baka rasu da wuri ba. To me amfanin motsa jiki da yake kawo wannan abun? Na ɗaya shine motsa jiki yana gyara shuga, musamman ga wanda suke da ciwon shuga. In kana motsa jiki za ka gan shugan ka yayi kyau. Yasa muke ba da shawara kafin ka motsa jiki ka san yanayin shugan ka. Idan shugan ka ya kusa yayi ƙasa, ka nemi wani abu ka ci kamar apple ɗaya ko ayaba ɗaya kafin fara motsa jiki. In ba haka ba ka fara motsa jiki, za ka gan shugan ka zai iya ƙasa. So yana da kyau in kana da na'ura ka gwada shugan ka kafin ka fara motsa jiki. Banda haka kuma motsa jiki yana rage ƙiba, musamman wanda suke da tsananin ƙiba ko suna da ƙiba. In kana motsa jiki kana burning calories, zai sa ka rage ƙiba. Motsa jiki kuma yana da kyau ma zuciya, don na ɗaya shine yana saukar da BP. In ka saukar da BP ka, ka gan ka tsare zuciyanka daga damage kenan. Banda haka kuma motsa jiki yana rage bad cholesterol, wato LDL cholesterol. Muddin ya ragu, ka gan ka rage hasarin samun heart attack kenan. Motsa jiki kuma yana da kyau ma kashi. Wanda suke motsa jiki zaka gan cewa kashin su suna nan da lafiya, suna da ƙarfi, ba su cika yawan karaya. Za ka ga mutane cewa sun faɗi kaɗan sai ka gan sun karye. To motsa jiki yana taimaka a wannan. Motsa jiki kuma yana da kyau ma ƙwaƙwalwa. Zaka gan cewa ba yawan mantuwa, kuma yadda kake aiki da ya shafi ƙwaƙwalwa zaka gan ba za ka samu damuwa ba. Motsa jiki kuma yana da kyau a zancen bacci. Bacci yana da kyau sosai. Yasa wanda ya kai shekara 18 ana so ya yi bacci akalla awa 6. In ya kasa awa 6 ya ragu. In kana samun cikakken bacci zaka gan cewa shuganka zai yi kyau, BP ka zai yi kyau, kuma zuciyanka ma yana bukatan bacci mai kyau. Don haka kun gan cewa motsa jiki yana da amfani da yawa. To ya za ka yi motsa jiki? Na ɗaya shine kafin ka fara kowane irin motsa jiki ka tuntuɓi likitanka, musamman in kana da wani ciwo da yake damunka, don ya faɗa irin motsa jiki da ya dace maka. Na ɗaya shine za ka iya tafiya, za ka iya gudu, za ka iya swimming, za ka iya rawa, za ka iya tuka keke, za ka iya amfani da treadmill. Duk wayannan za ka iya yi, duk wanda kake so. Amma a motsa jiki minti 30 zuwa awa 1 a rana. In an yi yayi yawa ya wuce awa 1, wani lokaci za ka gan ya kawo stress. Kuma in ya kawo stress yana ƙara yawan cortisol. Cortisol kuma maimakon ka samu benefit ɗin exercise da kai, sai ka gan ka samu damuwa. Kuma ku tabbatar cewa in kuna yin exercise ba wai yau a yi gobe a bari ba. Dole ne ana yi akalla sau 5 a sati, a samu kwana 1 ko kwana 2 na hutawa. So ina da fatan kun gane cewa exercise yana cikin abubuwan da suke tabbatar cewa ka yi rayuwa mai nisa kuma mai inganci.